Wato Hajara, akwai dogon labari da taɓa baki tun kina ƙarama. Kin ga bawan Allah nan mutum ne ɗan duniya, domin Bukar aminiya ne tun muna ƙanana. Ya zauna a Port Harcourt, ya zauna a Lagos, ya zauna a Cotonou, ya kuma zauna a Karma. Ke ƙasashen nan na arewacin nan, na ƙasashen nan kusa-kusa, ba inda Bukar bai je ba. Kuma Bukar a duniya ya min abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Sanin kanki ne, da a gidan aro muke. Bukar tun kafin ya zo ya ci alwashin in ya zo sai ya min muhalli. Ya kuma zo a cikin garin nan ya min muhallin da ko dagacin garin nan ba shi da irinsa. Ba kuma abin da na taɓa mar a duniya da na ga cewa ya kamata in saka masa. Sai na yanke shawara. Dama abin da yake damuna da shi rashin aure. Saboda haka yanzu Bukar faɗuwa ta zo daidai da zama. Da kansa ya ambata min ya ce Karime yake so kwara. Na ce ai Bukar ka fi ƙarfin duk wani abu da na mallaka a duniya. Na kuma ambata mar na ma bashi abin da ya sa ke ma mahaifiya ce. Na gaya miki ne mu yi shawara mu sa rana kuram.
Ai da abin da kace ai shine cewa daga ni har ita.
Duk da tana gurin ba zan ce ma dan Fatakwal ba, Bukar ɗin zan faɗa. A'a, ai ni da ke ne. Ni da ke ne. Ai ba ta cikin zance.
Ai yanzu na dawo kai.
To a'a, ni ba zan ambaci kawai Bukar ɗin dai. Saboda haka kaji duk wannan batu, abin da ka nema buƙata ta biya insha Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma bayan ka tafi za mu kira yarinya ita ma mu shaida mata.
To godiya nake.
Yawa. Ba abin da za ka nema a gona ban baka ba.
To godiya nake, na gode ƙwarai da gaske.
Yawa.
Kuma Allah ya saka da alheri.
Ni ai mu muka fare ma godiya, mu za mu ma godiya ba kai za ka ba da mulki gidan aro.
To babu damuwa. Ba damuwa insha Allah.
To ni ma mu ma mun gode. Kuma insha Allah da kwanan nan za a yi. Ka ɗauki matar ka ku tafi kwara. Shikenan mu buƙatar mutane. Kawai shikenan ba za mu saka ma ba wallahi, sai dai Allah ya saka mu. Dan abin da kai mana ya wuce a musanta.
Kamar yadda na faɗa ma dama jin wayarka in zo yanzu yanzu, to shi yasa na to. Domin ba a ƙasa a gwiwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To na yi baƙi daman sun kawo kaya daga can.
To alhamdulillah.
To zan je.
To ai mun san da zuwa.
Kayan.
Ai mun san da zuwa. Ni ma wannan shawara ce ba za ta, amma in na gama da wuri ma ni ma zan ƙara sunan.
Sai ka zo.
Yawa to shikenan. Nagode.
Ni zan
Nagode. Nagode. Fatakwal. A'a ba magana ta bace. Ni da kai ne ba ruwanta wallahi. Ai ba za a yi, ai ba zai yi ba.
Sai na turo da sako.
To shikenan.
Yawa.
Kira mun Karime.
Karime? Ki zo abbanki yana kira.
Ga wannan. Ga wannan, ga wannan sosai kusa da ni. Ai ba so muke zancen na wani gari suna ji ba. Wato Karime, na yanke shawara zan aura miki Bukar. Kuma kamar yadda mahaifiyarki take gaya miki, Bukar ne amini na ne. Kuma mutum ne mai tarin dukiya, ɗan duniya ne na gaske, domin ƙasashen nan ɗaiɗaiɗai ba wanda bai ce ba. Na jikin shiru baki ce min komai ba. Kuma a cikin satin nan za a yi bikin ku tafi.
Abba wallahi ba na san shi.
Me?
Ba na san shi.
Ba ki son sa?
Gaskiya Abba ba na san shi. Abba ko kai fa ya girme ka.
To ya girme ni, to uwarki zan saki ya aura? A'a. To ke gaya mata. Wallahi yadda yake min abin da yake min a duniya, wallahi ban ga abin da zan saka mar wanda ya wuce ɗan ciki nan ɗauka in bashi ba. Ba shawara nake maki ba, umarni ne wannan abin an yi an gama. Amma kuma ki zaɓa in kin nutsu a zuciyarki, in uwarki zan saki ya aura to shikenan. Ni ba zan ƙasa a gwiwa ba wallahi. Wannan magana da ya Bukar ya ji ta daga bakina kuma in ce man na canza.
Ɗan da na haifa ne bai yadda da maganar da na faɗa ba. Aure
Yo, wannan shawara ma an riga an Ai ba wani gajantawa, ba wani shawara da za ta mana.
Yo, ai ta gaddanta ai.
Mu ne fa iyayen, ba ita ce ta haife mu.
Sai mu yi canji.
Muka haife ta. Ai ba shawara.
Ki uwar in ta idda kuma sai a aure ta. Amma wallahi tun da ne niyya zan saka ma, wallahi tallahi sai na saka ma. Da ni ban ga abin da to me nake da shi ma wanda zan saka maki. Amma ki shawara.
Wani shawara? Ta shi ki zo ki wuce. Aure ko kin so ko kin ki sai an yi shi.
Wallahi ni sai na kashe kaina.
Kin daɗe ba ki kashe kan naki ba. Yanzu ma ki kashe kafin na shigo.
Me take cewa?
Wai sai ta kashe kanta, nace ta daɗe ba ta kashe.
A ni za ki fara kashewa tukunna. Ai ba ki za ki kashe kanki ba, ni za ki fara kashewa. Wannan ta ga aikin banza, wannan hasken nata shahashar wofi.
Kuma ai da ƙuruciya kai ma mai gida. Ai a shi yaro hankali ake
A ai ziga ta kike cewa mai kyau ce ita. Ina jin duk abin da kike gaya mata wallahi.
Allah ki daina cin kike ɓata rai. Haƙuri za ki yi, za ki iya shi ya fi alkhairi, kin ga kuma ba za su miki zaɓin da ki dace ba. Saboda haka ki yi haƙuri ki musu biyayya. Haka maman ki ta yi ta bi ta rami da son ki. Kuma kina son ƴaƴanki su miki biyayya, ko ba gaskiya ba ne?
To ita ba auren soyayya suka yi ba. Ni ma ba sai a bani wanda nake so ba.
Ai zamanin su na da na yanzu ba ɗaya
Tsoho ba ne tsoho ne ba. Ya fi girman baba ma.
To ai haƙuri zaki, kamar yadda ƙawata ta ce ki yi haƙuri, haƙuri zaki, ki nemi zaɓin Allah. Na gode dai, ki haƙuri, bari mu bar Ki daina fushi, ki ba ta haɗin
Mun bar ki lafiya. kai. Sai an jima.
Sakin ranki baki. Wannan aure ko kin ko kin so shi sai an yi shi. Ke ba kya tunanin gidan da muke ciki shi ya bamu? Ci da shan shi da muke sha da muke ci duk a gidan a ƙarƙashin shi muke ba. Yanzu in kika bijire da auren nan ki baki a ganin cewa komai namu tsaya zai yi walakanta mu? To don haka ko kin so wanda ba ki saki ranki, aure ba fashi sai an yi. Wuce mu tafi. Biki ji abin da kawai ki suka gaya miki ba?
Wallahi duk ba kwa tausayi na.